Da dama kan kashe lafiyayyun kuɗaɗe wajen haɗa lefe domin su samu su yi aure. Sai dai abun mamakin yanzu shine yadda kwalliya bata cika biyan kuɗin sabulu ba. DW Hausa ta zanta da wani bawan Allah mai suna Hamisu, wanda ya ce duk da baƙar wahalar da ya sha wajen haɗa lefensa, sai gashi an mayar masa da kayansa, hujjar cewa kayan ciki sun yi musu arha. Daga ƙarshe dai aurensu bai tabbata ba. Ita kuwa wata baiwar Allah da ta buƙaci a sakaye sunanta ta bayyana mana cewa hakan ma ya faru da wata 'yar uwarta, inda aka mayar da kayan lefen da aka kai saboda akwatunan sun yi kaɗan. Daga nan dai 'yan uwa suka ci gaba da ɓullowa da ƙorafe-ƙorafe har aka fasa auren ma baki ɗaya. Shi kuma labarin Shamsiya daga Kano ya bambanta, inda take cewa akwai gidan da ta sani da aka kai lefen ɗiyarsu, sai iyayenta suka ce cin fuska ne saboda akwati 5 aka kawo. Haka aka buƙaci ango ya zo ya kwashi kayansa, sai bayan da ya ƙara yin wasu kayan sannan aka amince da auren, kamar yadda ta faɗa. To kai, akwati nawa za ka kai wa budurwarka? Ke ma akwati nawa kike burin a yi miki? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.